Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sirri na haɗa hulɗa da mai gidanka ka zauna lafiya da shi kuma ka ƙaru ka fa'idantu, ya zama kana samun alkhairi ta hannunsa fiye da yadda kake tunaninsa. Ya zama duk abin da ya nemo zai kira sunanka ne kawai, dukkan wasu harkoki da yake da su kuma zai sanya ka a ciki. Duk wani tafiya da yake so a cikin rayuwarsa za ku rinƙa yi tare da shi, kuma zai so ka sosai a zuciyarsa, kuma za ka ƙaru da shi, zai so ya maka alheri har ya so ƙarin arziki a cikin lamarin rayuwanka, domin ba zai ƙyale ka haka ba. Kullum zai rinƙa taimaka maka, zai sa ido a cikin tafiyan da kake tsakaninka da shi har sai ka zama wani abu kai ma. Wannan sirri yana da matuƙar fa'ida sosai. Kuma in kai wannan sirrin, to babu wani abu da za a iya yi a raba tsakaninka da shi da yardar Allah. Wato in kana tare da mai gida wanda yake kuna hulɗa tare ko kuna harkoki tare, ko a ofis ɗinka yana yawan sa ka aiki, ko kuma kuna ofis tare amma dai shi yana sama da kai kuma kana son tallafi ta hannunsa. Ko kuma matar da kike tare da mijinki ba kya samun abin hannunsa sam-sam, baya iya miki alheri ko kaɗan, kuma ya iya ƙara aure ma ya manta da ke ya mai da hankalinsa ga wata. To duka wanda ya jarraba ga irin waɗannan buƙatocin da yardar Allah, wahalansa ya ƙare. Sirrin yadda ake yinsa kuma, wato ƙasan sawun mutum ake ɗauka na ƙafansa, ko ƙafan dama ko ƙafan hagu, duk wanda aka ɗiba ya yi. Kuma ƙasan sawun ba wai sai ya cire takalmi ba, ko ya taka da takalminsa a gurin nan da ya taka, za a ɗiba ƙasar gurin kaɗan sai a ɗaure a leda sai a zo gida. In an zo gida da ita, wannan ƙasan da aka taho gida da ita, sai a samu kuma ƙasan shuri. Wato in an samu ƙasan shuri sai a ɗiba kaɗan ita ma sai a zuba a gurin nan. To sai a samu fatan buri, kowane irin fatan buri aka samu yana yi. Kowane iri in dai buri ne, ko goggon buri ko wani ƙaramin buri, kowane iri in dai fatan buri ne, sai a sa ƙasan a cikin wannan fatan buri. To sai ka roƙi Allah ga abin da kake so. Allah ka haɗa hulɗana da mai gidana, ka bani zama lafiya da shi. Duk wasu alhairai da nake nema wajensa Allah ka sa in samu. Abin da ma ban sa raina zan samu ba Allah ka yi min sanadinsa tare da shi. Dukka abin da kuma zai taimaka wa jama'a Allah ka sa ni ma ka sa da rabona a ciki, ni ma ya taimake ni. Duk hanyoyin da yana buɗa ‘yan uwa yana yi musu, ina gani wanda nake tare da shi, Allah ya sa ni ma in ya tashi ya rinƙa sa ni a ciki, ko nawa ko na ɗan uwana ko na wanda nake tare da ni, ya kira ya taimaka kamar yadda yake taimakawa sauran jama'a. Sai ka faɗi haka sai ka tofa a jikin wannan ƙasa. In kuma wato mijinki ne yake da wannan damuwan, ke ma haka za ki roƙa. Allah ka haɗa zamana da mijina na har abada. Dukkan wani abun da zai kawo matsala ko damuwa tsakanina da shi Allah ka ɗauke shi na har abada. In na yi wannan aikin Allah ka yi zamana da shi na har abada. Allah dukka hanyar da nake nema na arziki a hannunsa Allah ka sa ya mun, da wanda na sa raina zai mun, da wanda ma ban san zai mun ba, Allah ka umarce shi da yi mun wannan. Sai ki tofa a jikin wannan ƙasan. Sai a sa cikin wannan fatan buri, sai a ɗinke shi, sai a mayar da shi kamar laya. Sai ka jefa shi cikin kayanka a gurin da kake aje kayanka. In ka yi wanki kana ɗan aje kayanka a wajen nan, a wajen kawai za ka kai wannan layan da ka yi na wannan fatan buri da wannan ƙasan. In ka ɗaure shi da kyau, to cikin kayanka kawai za ka jefa shi kawai. Yawwa, in kuma mijinki ne yake da wannan, ki jefa nan cikin akwatin kayanki kawai ki ɓoye shi. Yana wajen aje kawai, babu wani abun da za ki yi masa bayan wannan. Wannan kaɗai ake yi, amma da yadda Allah ya kai wannan buƙata zai biya. Daga ranar nan insha Allah ta'ala ya zama mallakinka, kuma daga ranar duk wani hanya da zai zo masa na arziki, in Allah ya so ya yarda, kai ne dai hannunka yake ciki tare da nashi, kuma insha Allah ba zai taɓa manta da kai ba. Haka ke ma ‘yar uwata, ba zai taɓa manta da ke mijinki ba. Ko yana yi miki wani abun da ba daidai ba, daga ranar ke masa wani insha Allah ya daina, hankalinsa kuma ya dawo zuwa gare ki. Za ku ci gaba da tafiyar da lamarin ku yadda kuka saba da yardar Allah. Insha Allah ta'ala wannan sirrin yana da kyau sosai. Na bayar da shi fi sabilillahi, albarkan manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.